Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, duburata takan fito da wani ƙurji-ƙurji ko wata jijiya-jijiya ta gefe ko ta wannan ɓangaren, ko kuma dubura sai ta riƙa kumburi kamar bulan-bulan, ko kuma fitar baya. Idan aka je bayan gida sai duburar ta fito, sai an danna ta ta koma. To wannan matsala dai mun shiga ba da taimako a kai bila adadin. To amma tunda tambayoyi suna ƙaruwa, dole ne mu ƙara bayani. Mun sha gaya maka, duk lokacin da ka tsinci kanka duburar na ƙaiƙayi ko tana fitar jini ko tana fitar ruwa ko tana fitar baya ko ya yi tsiro, to ya zama maka wajibi duk inda ake ta'amuli da abincinka ka bar amfani da yaji. Yaji za ka zauna lafiya. Amma har idan ka ci gaba da amfani da yaji, barkono, ƙasashen Nijar da sauransu suka ce tonka, to gaskiya sai dai kai ta shan magani, amma ba abin da zai samu, ba wani sauƙi da za ka samu. Na ɗaya kenan. Na biyu, na sha faɗa, sai farin mai, man gyaɗa ko farin mai wanda ake amfani da shi, shi ma ya zama wajibi ka bar shi in har kana so ka samu lafiya. Sai na uku, duk wani kaya mai gas, drinks wanda suke da gas da zaƙin tsiya, wannan ma sai ka bar su. To sannan ne fa in kai magani yayi amfani. Wasu za su ce ai sun sha maganin basir ɗin ma bila adadin, ba wani canji. To dalili shine ba a bar waɗannan abubuwan ba, sannan kuma ya riga ya fitar maka da tsiro ko fitar baya ko kumburin dubura ko ƙaiƙayi. Wannan taimakon za a ba da shi ne akan abin da ya shafi wato fitar bayan ko tsiron ko kumburin dubura. Ku je kasuwa yanzu yanzun nan inda ake sai da garurrukan magani wajen wanda kuka aminta da su, ku ce su ba ku sassaƙi na maɗaci. In kuma a ƙauye kake, ka sassaƙo sassaƙen maɗaci, sai ka shanya shi ya bushe. In ya bushe sai a daka shi ya zama gari, sai ka ɗibi garin ka kwaɓa shi da duk wani mai mai ɗan zafi, sai ka riƙa matsi da shi. In Allah ya yarda duk wannan matsalar da ake magana za ta kau. Muna fatan za a dace. Allah ya ba ku ikon haɗawa.